من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sake ƙaddara haɗuwanmu a wannan rana mai albarka domin ci gaba da darasin da muka faro a cikin ranakun da suka gabata. Babu shakka mun faro darasi, darasin kuma ya ƙunshi ne akan musamman 'ya'ya mata, tsaftansu tare da kwalliyansu. To tsafta da kwalliya shine jigon ita 'ya mace, kuma da shine ma Allah ya mata kirari cewa ita wajen ƙyale-ƙyale da rangwada aka santa, amma wajen ƙarfin dantse ko faɗa da namiji ba ta da wannan ƙarfin. Saboda haka sai muka ɗauko maganganunmu tun daga kan farko sama har muka yiwo ƙasa, kuma muka yiwo yanzu muna kan to idan har za ki yi tsafta da kwalliya, tsafta kan dama mun san menene ma'anansa, shi kuma kwalliya shine akwai tababa akwai a kai. Ba kowane irin kwalliya ne ya halatta ki yi ba a matsayinki na 'ya musulma. Sannan kuma abu na biyu, in kin yi kwalliyan ma, Musulunci shi kuma bai bar ki haka kawai ki tafi sake ba ƙaidi duk irin yadda kike so ki fita da irin kwalliyan ba. To Musulunci da yake yana da dokoki da haddodi, sai aka miki iyaka da irin abubuwan da ake so ki yi wanda ba zai zama cutarwa gare ki ba, kuma ba zai zama cutarwa ga addininki ba. Asali ma Allah Subhanahu wa ta'ala ba za ki fusata shi ba. ‘Yar uwa, muka yi bayani akan shi kwalliyan da bai halatta ba. Shi wanda bai halatta ba, mun ce duk abin da ya zama hakkin mijinki ne kuma bai saba ma shari'a ba, za ki iya yi. Wannan kowane irin abu ne, matuƙar dai bai saba wa shari'ar Musulunci ba. Idan aka ce saba wa shari'ar Musulunci ko kin ga mun faɗa ƙarin gashi yana daga ciki, akwai kuma su ƙarin saka faratu, akwai irin su aske gira, wanda duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi a matsayin Allah an ci mai yi. To amma kuma wasu suna gani kamar shine ci gaba kuma shine wayewa. To saboda haka muka gaya miki, ko a cikin gidankin ma ko a wajen ba a yarda ki yi su ba. Sannan kuma in kin tashi fita, to wani irin fita za ki yi? A nan ma muka ce Musulunci ya baki dokoki da ƙa'idodi, saboda in kin tashi fita, fita na ta'aziyya ne ko ta hani'a ne ko ma menene za ki fita, shi kansa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kar ki fita irin fita na jahiliyan farko. Su jahilan farko su ne waɗanda suke bayyana tsiraicinsu, suke bayyana wajajen kyansu, wuraren da idan namiji ya gani zai fitini da kansa, ya fitini da ku fitini junanku. To sai aka ce an hana ki ki saka irin abin da zai jawo hankalin ɗa namiji.
Wannan kuma ko da a ce a turare ne, ba lallai wai ma tukunna sai a kayan da kika sa ɗamammu ko matsatsu ko irin haf kaza da kaza da ake ce ba kaza Bauchi ba kaza waye, irin dai abubuwan izgili aka ce to babu. Allah Subhanahu wata'ala da harshen manzansa sai ya gaya miki cewa a gaya miki ya faɗa wa matansa da matan mumine yadda za su saka hijabinsu. Hijabin nan idan muka koma za mu ga wasu abubuwa ne da suka shafi abubuwa takwas wanda ya shafi in dai har hijabi kike sawa, to ki sani wa'annan takwas ɗin nan yana daga ciki, sai kin cika wa'annan sharuɗa takwas. Shine ya zama isasshe ba ɗangalalle ba, isasshe mai yalwa, ba wanda yake da kunci ba wanda zai mammatse ki. Wayanda ake yin yanzu wasu irin hijaban sai a yi sura kamar riga, wake kuma he ki sa kina ga kin saka hijabi, wannan dai ba hijabi sunansa ba. Hakanan ma kuma wayanda suke sa irin tufafi na alharini, ko kuma suke sa tufafin da ya kama da na maza, ko suke sa tufafin da ya kama da na kafirai, duk wannan in kin koma cikin littafin malam na Hijabul Mar'atu Sali Muslima zai gaya miki ka'idodin yadda hijabai yake. Bara ki sa kuma wanda yake da turare a jiki ba, ko da a ce naki yalwacaccen ne, to kuma an hana ki ki shafa masa turare, an hana ki ki shafa ki yi kamanceceniya. Duka dai ka'idodi guda takwas ɗin nan sai kin cika su. To sai kika zo kika saba wannan, kin ga kin saba ma Allah da ya halicce ki. In ma baki da ilimi a kai, ai Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ki je ki nema a gaba ki sani, domin zuwan ki lahira a irin wannan yanayi ba za ki ce wa Allah ba ki sani ba. Kuma rashin sanin ki a wannan lokaci kuma ba zai damu mala'ikun Allah ba, balle ma shi Allahn kansa. Saboda haka tun daga yanzu ne za ki yi ƙoƙari ki gyara. Ba hana ki kwalliya aka yi ba, kowa tana so. Ai mun faɗa kwalliya, ki yi fente-fentenki, ki saka warawaranki, ki saka mundayenki, ki saka komai ma, amma dai sai ki ɗauki suturan da za ki fito da shi kuma sai ki lulluɓe, kar kowa ya gani. Wannan hakki ne kawai na mijinki, sai kuma waɗanda suke muharramanki, su ne kawai aka yadda, su ne musulunci ya ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya wa mata muminai ya gudunna min absarihinna, su ma su rintsa ganinsu. Kenan ashe ba daidai ba ne muna tafiya a kan titi, ko da mun saka hijabai, kuma kana tafiya idonka ka kalli wancan, ka kalli wannan, ka kallo can, ka kallo nan. Wata ma tana tafiya tana kas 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 da cingam a baki, wata ma ga bakin ta fente shi da jan baki bajau bajau, wani ma kuma abin takaici asibiti za ta dude ta yi irin wannan. In an yi magana sai ki ce hijabi yana zuciya, ai masu hijabin ma suna kaza, suna yin kaza, waye kai su ma kaza da kaza. Wannan ba hujja ba ne ba a gaban Allah, domin kowa za a kama shi ne da abin da ya aikata wa kansa. Ba wai za ki bi faɗan mutane ba ne. Shi game da faɗan mutane, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zargin mai zargi baya hana ka aiwatar da su mumine, baya hana su aiwatar da al'amarin Allah. Saboda haka ya ke yar uwa, karki irin wannan fitan, saboda fitan kin cutar da fatan jikinki, kin cutar da rayuwarki. Mun faɗa a cikin darasin da ya gabata, ƙwayoyin halittunkin ma sun ƙoƙƙone, kin bayyana dukkan wasu abubuwan da bai kamata ba, kuma uwa uba ga matsalolin jinnu. Idan aka zo wani lokacin su ce a cikin kwalliyanki ne, a cikin wane ne wane ne suka haɗu, duk da cewa shi jarabawa babu wanda ya tsallake jarabawa, kowa ma Allah yana iya jarabtansa, amma kuma jarabawan addu'a ba ta mai da shi. Sai annabi ya ce amma takan zo da sauƙi. Saboda haka ya ke yar uwa, ki gane cewa kina cikin kuskure, ki tuba wa kuskuren da kika yi. Wannan ba za mu fasa maimaitawa ba, saboda shi ne makasudin fitintunun da muke ta samu yanzu. Ki samu in ba zinace-zinace ba, babu abin da ya to me ya kawo zinan. Wannan shigar banza da ake yi da fita irin na ta'addanci, Da wulaƙanta shari'a, ba abin da ya dame ki, ke kuma kina ga wai wannan ɗin shine gayu a wajenki kuma shine daidai. Idan sha'anin bikinki ne ma ya taso, in ba a gwangwaje irin na rana ɗaya ba, wasu ma sukan ce wallahi dan dai lokaci ɗaya kan sai dai Allah ya yafe mu. Kaman sun mai da Allah abokin wasa kenan, sai dai Allah ya yafe, wato za mu yi Allah in kana da abin yi ka yi. Na tabbata waɗanda suka gabace mu kin samu tarihinsu da ƙissoshinsu, babu ya kissa irin na Fir'auna. Amma yau ko kwatankwacin Fir'auna baki gani a doron ƙasa ba, baki gan shi ba, amma dai labarinsa yana na a cikin Alƙur'ani, kuma har duniya ta naɗe ana maimaitawa. Zalunci irin na Fir'auna babu wanda zai kwatanta. Kenan duk abin da za a yi a yanzu, magabata sun yi wanda ya fi na wanda muke yi a yanzu. Bambancin mu kawai guri ɗaya, a kowace al'umma Allah yakan hallakar da mutanen da suka shahara da ɓannan da suke yi ne. Mu kuma yanzu har da ƙare-ƙare, ziyada iri-iri, abin da ba su yi ma mu yanzu muna yi, muna yi komi. Saboda haka Allah sai ya kama mu, tunda dama al'amarin Allah in lokacin da ya fishi sai ya kama ku, ko za ku gane gane wannan sai mu wuf mu juya. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan har muka riki istighfari, Allah zai saukar mana da ruwa mai kwarara, zai mana kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To istighfarin sai ki sallah raka'a 4 a cikin minti 3. Abin mamaki sai ka je wallahi sai ka ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce mata suna da yawa a cikin wutan jahannama. Idan ka ga masu inda kake akwai karatu, akwai kaza, mutane yanzu duk sun koma, sai ka sake komawa kuma ya ga to tukunna da komawan da suka yi karatu da karatun da suke yi, ina amfanin karatun? Shi kuma ilimi aiki da shi shine fa wajibi. Sani ka nema dolen ka ne akai, kai aiki kuma da shi wajibin ka ne kai a kanka. Sai ka ga gaba ɗaya a cikin minti 3 mace ta idda sallah, sallan nan kuma wai mai raka'a 4, mai ta karanta, yaushe ta tsaya ta yi tasbihin cikin ruku'i, yaushe ta tsaya ta yi tasbihin cikin sujada, babu, yaushe ta yi na dawowa daga zama, ba ko ɗaya. Karatun ma dai kawai ta yi shi, inda za a ritse ta a ce mata me kika karanta, na rantse da Allah wata bata san me ta karanta ba. In an yi magana ki ce damuwan duniya, ai damuwan duniya kan yanzu ne aka fara shi. Kuma damuwa yana nan a gabanmu tunda baka mutu ba. Domin lokacin da ka mutu ka koma zuwa ga Ubangijinka, a ran da zaka mutu ai ka gane waye kai, ka kuma san waye matsayinka, meye matsayinka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ɗan adam ɗin da zai bar duniya face a ranan ya san menene matsayinsa, shi waye, mutumin kirki ne kenan ko kuma mutumin banza ne. Saboda haka yar uwa, in kika zauna kina irin wa'annan lissafi duniya, ga shedan ya ce miki baki gama abinci ba, yara za su yi wanka, waye ya mutu waye ya dawo, kin zauna fa kawai ki yi ma sallaman baki karanta abu hudun nan da Annabi ya ce kafin ki sallama ki nemi tsari daga abubuwa huɗu ba. Kuma yana daga cikin abubuwa hudun nan ina ce su ne Allah ya cire maka fitinar rayuwa. Menene fitinar rayuwa? Malamai suka ce shine abin nan ya riƙa burge ka, saɓon Allah sai ka ga yana burge ka. Yanzu dukkan kusan gidajen a talabishoshinmu ne, rediyo ne, ko ba komai, ko kana so ko ba ka so sai ka ji kiɗa. Kiɗan nan sai ka ji shi a rangaɗa ta rangaɗaɗa, wa'incan su zuba nasu, wa'innan su zuba nasu. Kuma wuni muke yi muna kallace-kallace ko kuma muna jiye-jiye. Gashi kuma Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Wallahi sai an tambaye mu. Ka tsira ido ka gani, ka kalli tsiraicin wani, ka kalli mace ta yi shigan banza, na Hausan ka ne ko kuma na wasu yaren ne ko ƙabilun ne, dude tunda babu wanda ya saka ka kalla, za ka iya canza channel ɗinki ki koma wani abun. In wa'annan sun sa wani abu sai ki sauya. Dama idan aka ce ka yi abu akan ce masa ɗatun ne, tunda ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Kafin ka juyan ka dai kalla sai ka yi istighfari. To da kika zo sallan istighfari nawa kika yi? Gashi fitinar rayuwan yana burge ki. Wallahi mu ma muna so, in ba don tsoron Allah ba da kake ji, Kana so kai ma ka fito ko furintin furintin Allah ya hore maka, ka caɓa kwalliyanka, ka yi ɗinkin matsu, ka ɗauki gyalanka ka ɗan yafa. Ba abin da ya dame ka, kai ma ka fito ka fesa turarenka. Saboda turare kala-kala ne, kuma kowa da irin ƙarfinsa, kowa da irin yadda tunaninsa yake da irin abin da yake sha'awa a turaren. Saboda haka 'yar uwa, duniyan nan ba ta da wani matabbata. Shi yasa duniyan ma Allah ya kira ta duniya saboda karewa da take yi. Manzo Allah ya ce ba ambace ta da suna duniya ba sai dai dan ita mai karewa ne. To ya daki ki zauna akan abin da zai kare, lokacin ki zai tafi, kuma akwai hukunce-hukunce, akwai ka'idodi a bayan ki waɗanda baki cika su ba. Wancan rayuwar ita tafi tsawo akan wannan, dan wallahi wannan ko miliyan aka baka, shekaru nake nufi, ko miliyan aka baki wallahi a ɗarin ma ba za ki ga masu lafiya ba. Ba kowa ne yake samun martaban Allah ya bashi ya shekara 100 kuma gau da lafiyansa ba, ba kowa ba ne. Sai kin ji haƙori babu, ba zai iya tauna nama ba, ba za ta iya kwanciya abu mai laushi ba, ga diabetes, ga hawan jini, ga haka dai abubuwan, jiki ya tattankware, komi ya bubbushe. A nan duniyan tana gwada miki in ke baki mata ritaya ba, ita ta miki ritaya. Saboda haka wace za ka zauna ka ɓata lokaci akan abin da ka san kai ma hudusun fana'un ne zai zo ya tafi? Da haka ya ke yar uwa, mu ji tsoron Allah. Ba ke ba, har da 'ya'yan da suke ƙarƙashinki Allah zai tambaye ki. Domin sau da yawa mukan yi ƙoƙari mu mu fita cikin hijabi, amma abin takaici sai ki ga 'yarki ta rako ki kasuwa, ita kuma da tiyani gantali da wa'innan ɗamammun kayan. Shi yasa Annabi ya ce matattaran sharri shine kasuwa. Su ga wancan, su ga wannan, su ga wancan, su ga wannan, wani ka kau da kai, wani ka rintsa ido, wani ka yi istighfari in Allah ya baka iko. Mai tsoron Allah kenan, ya ta istighfari a zuciyarsa. Kuma dai ba za a hana shiga ba, saboda ba dokoki muke da shi ba. Haka dai da a yi ta gwagwarmayan, sai dai kowa ya kare gwargwadon iyawansa. In ke kin tsira, to ki tabbata akan 'ya'yan da kika haifa. Wallahi in baki mai da hankali ba, ba tsira zaki ba. Kar ki ce ita budurwa ne, yanzu ne take gaban ƙuruciyanta, to mata kama ta saka wani hijabi buyaya, ta yaya idan bata fitar da kwalliyanta ba har za a gane? Lokacin da Allah ya baki ya jefa miki ita a cikin mahaifanki, kin tuna da cewa da ta kwana lokacin da ta shiga cikin mahaifa sai da aka ɗago ta a cikin mahaifan. Allah ne ba da ikon a kwanaki 40 mace za a halitta ko kuma namiji. Wani lokacin kina nan ne? Kin san lokacin ma tukunna da maniyin mijinki ya shiga cikin mahaifan naki? Baki sani ba. Sannan da ta zo ta danganta ta zaga zuriyan mahaifinta da na mahaifiyarta, a lokacin kin sani ne? Tukunna Allah ya ba da izinin mace yake so a halitta ko namiji yake so a halitta. Aka gama wannan aka naɗe har ya zuwa lokacin. To ga wayannan ƙalubale guda huɗu: rubuta arzikinta, ajalinta, shaƙiyun au sa'idun. Ba wanda ya san wa'annan abubuwan gaibiya. Ke kuma duk a lokacin baki gane cewa Allah ya ce ya kaddara makaddaran halittu, al'arshinsa tana kan ruwa da shekara 50,000 tana kan ruwa, ya kaddara makaddaran halittu. Duk abin da zai same ki wallahi Allah ya gama. Kawai yanzu abu ne yake gudana kamar ki saka kaset ne a cikin bidiyon ki kina kallo yana ta wucewa. Sai dai in kin tashi in kin wuce sai ki zo ki yi ruwainin, amma dai shi ba shine zai yi ruwainin da kansa ba. Haka rayuwa take. Saboda haka dan girman Allah mata, mu ne fitintunu, tun da Annabi ya ce adarru alar rijali, wanda suka fi cutar da mazaje. Kuma menene cutarwan dama? Tunda an ce tun daga kan ya gudunna min absari na kina ta kikkifta idonki akan hanya, ki kalli gaban ki mana, waye ya aike ki sai kin kalli can kin kalli nan, waye aike ki? To kuma ki kiyaye wa ya fazna furujahunna, farjoji. To ta yaya farjin zai kiyayu? Ba zai kiyayu ba a wayannan matsatsin kwalliya. Shi yasa ake rafin din yara, a yi rafin din da yake ya zama jaraba, har da 'yan ƙananan da ba su san komai ba ma, 'yan shekaru 3, shekaru 5, wanda babu abin da za a ji a jikinsu in dai ba musiba da fitina irin na rayuwa ba.
Saboda haka muke fatar wannan jarabawa kada Allah ya jarrabe mu da shi, saboda shi jarabawa na Allah ba sai ka yi wani abu ba, komin kiyayewanka da Allah, in Allah ya ga dama zai iya jefa maka jarabawan. Sannan in ma bai jefa maka ba, to wanda ya je jajibo ta kuma ba zai tsaya a kansa shi kaɗai ba. Haka dai zo ya gwamutsa mu, ya birkita mu. Yanzu kowa kusan hankalinsa a tashe yake, ba kiyaye farjoji ba. To wala yabdina shine muhalli shahidin mu, zinata hunna. Can an ce dama ma zahara minha, hannun tafin hannunki ne, abinda malamai suka ce da fiskanki. Saboda fiska malamai sun kai ruwa rana, wayannan suna ganin wajibi ne a rufe kamar malaman cikin garin Saudiya, wayannan kuma suna ganin minal mustasan ne mace ta rufe fiskanta. Tabbas minal mustasan, wayanda mu dalilan da ya fi ƙarfi a gurin mu ma muna minal mustasan ɗin, ba dole ba ne ba, amma in ta rufe ta kyautata. To su kuma wayancan sun ce muhallin fitinan fiska ne, dan da ido ne zai kalle ta ya ga tana da hanci, tana da kaza. Ai kuma wannan ba shi ba ne ba, saboda shi mummuna da kyakkyawa ba idonka ne yake gwada maka kyan ko ya gwada maka muni, idonka ne ba wani ba ne. Saboda haka wani structure ya mace kawai yake kallo, wani kawai abin da yake kalla a jikinta kenan, yayi zubin halittanta yake. Wani ya kalli kaza, wani ya kalli kaza, wani kuma kawai ma ita suran gidansu an fito a cikin mutanen kirki, yana tsammani ita ma za ta zama baiwar Allah mutuniyar kirki, da wannan manufan yake nemanta. To saboda haka kenan aka ce sai dai ga mazaje, sai iyaye, sai sauran waɗanda wannan aya ta kawo cikin suratin Nur, duk aka jero su waɗanda suke kan hanya, iyayenki ne ko ƙawayenki ne. Abin mamaki ko biki ake wata wallahi sai ta fito ba ko gyalwai mota za ta shiga, ta kuma caɓa kwalliyanta. Kuma abin mamaki sai a zo kyamaraman yana shooting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har a cikin mu ahli sunna ta caɓa kwalliya, alhali kuma wanda yake coverage ɗin abin shi ɗin muharraminta ne, kawunta nake nufi ko kuma ƙanin babanta, oho, ba dangin iya bare na baba, yana cikin ajanib ne. To kuma sai kaga an bari an zazzaga, an yi hoto, an yi komai, an yi komai da komai ma a rayuwa. Tsakani da Allah, irin wannan rayuwar ina za mu kai kanmu yan uwa? Babu inda za mu je. Saboda haka wajibinmu mu ji tsoron Allah. Wannan sutura na hijabi da abubuwan da musulunci ya ce, na faɗa mana mun sake maimaitawa, wallahi duk hannayenmu ne ya jawo fasadin da muke yi yanzu a doron ƙasa. Wallahi inda Allah zai kifar da mu ba don ya yi alkawari wa annabinsa ba, na rantse da Allah da mu kan tuntuni mun shura. Sai dai Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu ikon istighfari. Ki yi magana ɗaya ma ki ce astaghfirullahi wa atubu ilai, astaghfirullahi wa atubu ilai. Wallahi yana mana wahala, wallahi yana mana wahala. To menene kenan da aka faɗa kai da aka ce hanyar harshen ka ya zama raɗabun min zikirillah, amma ina sai ka yi waƙa 10 baka ambaci Allah ko sau ɗaya ba a wuni, in ba sallah ya haɗa ka da Allah ba, ba kai ba shi. Kuma addu'o'in da za ka ɗan yin ba za ka yi su ba, ya ce ɗan ya gwada maka tashi tashi akwai damuwa, in ki samu ki kammala, yunwa nake ji, kaza nake ji, zafi nake ji, shikenan. Da wannan da wannan har ka zo kuma wata rana sai ka ji kayi matashin kai da ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranan kuma babu wani tsimi, babu wani dabara, duk abin da ka aikata ya riga ya tafi. Saboda haka yar uwa, ko ba komi mu ji gamuwanmu, tsoron gamuwarmu da Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, ana nuna min lokaci yayi, nake ganin cewa za mu dakata a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Ya kuma kare mu daga waɗannan annobobi da suke samun mu. Allah ya jinkirta mana, Allah kuma ya yaye mana, Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.